Hakimai da dagatai da sauran waɗanda suke wannan fada mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba sarki, wannan tawaga da kake gani a gabanka tawaga ce ta ƙungiya da kuma hukumar makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wacce aka fi sani da Government Technical College, ta makarantar wanda nake suna na Adamu Salisu, ɗan ƙaramar hukumar Gwale. A kusa da ni, mutum na biyu shine PCG Ahmad Ado Darki, wanda retired, wanda shi ne shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar na ƙasa. Mutum na uku da shi Alhaji Tijjani Sha'aibu Ringim, wanda ɗaya daga cikin tsofaffin waɗanda suka kammala wannan makaranta ne tun 70s, wanda shi ma ɗan kwamiti ne na wannan makaranta. Sannan sai na gabansa shi ne Ibrahim Bala Yusuf, wanda shi ma tsohon ɗalibi ne na makarantar, sannan kuma shi ne principal director na Government Technical College Bagauda a yanzu, kuma tsohon ɗalibin makarantar ne. Sannan sai na gaba da shi akwai Muhammad Ibrahim Yesu, wanda shi ne shugaban iyaye da malaman makaranta na ita wannan makaranta ta Government Technical College Kano. Sannan na gaba da shi akwai Malam Aliyu Kabara, wanda shi ma tsohon ɗalibi ne na wannan makarantar, wanda ya kammala ta 1960 da wani abu. Sannan sai na ƙarshe Malam Sa'adu Bashir Turawa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin members na PTA na ita wannan makaranta. Waɗannan su ne tawagar da suke gaban mai martaba sarki, kuma dalilin da yake tafe da mu wannan fada mai albarka shi ne akwai biki da ya taso wanda za a yi bikin cika ita wannan makaranta mai albarka shekara 70 da kafuwa. An kafa ita wannan makaranta ta technical a 1953, yau kuma muna 2023, shekara 70 kenan da kafuwar wannan makaranta mai albarka, wanda makaranta ce mai tarihi a jihar Kano. A tarihi ba zai cika ba a harkar ilimi a jihar Kano sai an sa Government Technical College Kano, ba don komai ba saboda daɗewarta da kuma irin yanayin mutane da suka yaye waɗanda suke a cikin duniyar Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. Wanda mai martaba sarki, an riga an sani daga cikin manya-manyan ɗaliban da ta yaye waɗanda suka shahara, wanda shahara suka fito fili, sun haɗa da mai girma tsohon gwamna, tsohon sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ɗalibi ne na wannan makaranta. Akwai Usman Sule Riruwai, shi ma ɗalibi ne na wannan makaranta. Akwai Profesa Yusuf Ɗanbatta, wanda shi ne ciyaman na NCC na yanzu, wanda shi ma ɗalibi ne a wannan makaranta, da sauran manya-manyan mutane a ciki da wajen jiha da ƙasa waɗanda suka kammala wannan makaranta. To, makasudin da dalilin da ya sa mai martaba sarki muka fito da wannan tsari na cika shekara 70, saboda mu gayyato waɗannan mutane da suka kammala makarantar masu mahimmanci a ciki da wajen ƙasar nan, domin su zo su ga halin da makarantar take ciki, sannan kuma su ga irin ɗaukin da ya kamata su kawo mata, kasancewar gwamnati abubuwa sun mata yawa, akwai buƙatar tsofaffin ɗalibai, musamman waɗanda Allah ya fifita a rayuwa, wanda kuma makarantar ta zama sila na abin da suka zama, su dawo su kalli baya.
Don su taimaka wa wannan makaranta a halin da take ciki a yanzu. Insha Allah wannan biki za a yi shi ranar 23 da 24 na watan Disamba, watan 12 na wannan shekara. Bikin mun yi su kashi biyu: akwai biki na dinner da za a yi saboda manyan mutane da su zo da ƙasashen waje ranar Asabar 23 a Grand Central Hotel. Za a yi dinner wanda kuma za a yi wa makarantar appeal a lokacin da ake wannan dinner. Daga nan kuma washe gari Lahadi 24 ga wata za a taho ƙwaryar makarantar, za a yi ainihin taron da za a yi, sannan kuma da ƙaddamar da magazine ta ita makarantar ta shekara 70. Duk a nan za a yi sa ranar Lahadi, wanda mun sa wannan lokaci ne saboda kasancewar wannan lokuta na hutu ne. Dukkaninsu lokuta ne na hutu, tun daga nan har zuwa 25 wanda za a yi Kirsimeti, duka lokuta ne na hutu. Manya-manyan mutane da suke a wajen ƙasa suna da dama su iya shigowa a irin wannan lokuta. Shi yasa muka sa 23 da 24 ga watan Disamba idan Allah ya sa mana da rai. Mai martaba sarki, wannan tawaga mun zo ne don mu nemi tabarruki, a sa mana albarka, sannan kuma a tallafe mu, tallafa ta yadda za mu gudanar da shi wannan gagarumin taro da muka ɗauko, wanda na yi imanin zai amfani makarantar da kuma jihar Kano baki ɗaya. Don haka muka ce ya kamata mu ziyarci wannan fada mai albarka, mu sanar da kai tun yanzu, sannan kuma mu nemi tallafi na yanayin mutanen da ake ganin za su iya taimaka wannan gagarumin biki da za a yi don mu samu nasara wajen aiwatar da wannan biki. Wannan shi ne makasudin zuwan mu wannan fada mai albarka. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya albarkaci zuriya, Allah ya yi jagora, Allah kuma ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.